أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم. إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم. لتنذر قوما ما
Tun ana cewa da yau kullum mota ina so shine zaka zo ka
To kai jiya da ka shiga ɗakin Alhaji ka je ka ɗauki cek da kwamfuta da takardu, ya san abin da ka ɗauka, eh haka ake yi, ba zan bayar ba. To ba zan bayar ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Gani me yake faruwa?
Wani kulli ne zan bashi bayan jiya ya shiga ɗakin Alhaji ya je ya ɗauki cek ɗin gidaje da takardu da cek.
Da haka zai tafi lahira yana jin wannan. Kan maza da yawa.
Sai haƙuri kawo.
Allah ya ji kanka, Allah ya maka rahama. Ina kaga abin da kake gaya.
Ya tattaro su ya kama ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi ya isa.
Allah ya isa. An za ki tsaya?
Na da girkin ne zan je. Ka dai ji duk abin da yake faruwa kuma na tabbatar ka gani ko?
Ba haka.
Gida ɗaya ba Abuja ko zai sai gida 10 a nan, wai ma da a ina suke gidajen da aka baki?
Ɗan Dutse, Sabuwar Gandu, Ja'in, a nan guda uku.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani ake duk kin tattara ya ma to bari ga miki gaba ɗaya a shekara duk abin da kike faɗa wallahi ba za ki haɗa kuɗin haya miliyan 1 ba. Wai ke yaushe za ki kile ne? Ana nuna miki annabi kina rufe idanu.
Ƙawata, ne ne shawara?
Shawara kawai ita ce ki yi tsalle ki dare kawai ki yadda da magana rabon gadon nan ba.
Alƙali ne ko raba gadon?
A to sai ne dan alƙali ne sai ki ɗaukaka ƙara.
Baiwar Allah nan muna zaune lafiya da ita a cikin gidan nan, hajiya.
Shafi.
Kin ji dalili?
Abin da ya ƙara miƙa hannu na menene? Matan nan fa ta fi kewan 'ya'ya.
A'a, da ɗaya ta fi namiji.
To ɗaya ai namiji ne. Kuma kin san nawa dukiyar da ta danne kafin a fargata da ba a san ma da ita ba kafin a fargata cewa ne ja mutu? Ganga? A ke kin gani ne kana? Ni ba harka ta babu sassauci. Domin da na ji kunyar duniya rana na ji ta lahira. Ƙwarai kuwa ke idan na je to a komo ne.
Kin ga babu ma mai ko miki a lahira, don zaki zaman ki har abada kin tafi.
Ke ni ba ko da za a tattalo min rabona na can a miƙo min shi nan duniya ba cinyewa zan yi.
To aljanna kuma fa?
A tana rabo ce.
Allah ya uwa ban hannu.
A zauna Kafa.
Kina burge ni. Salamu alaikum. Amin alaiki assalamu. San da zuwa. Da ko ku jira mai kin kyauta ba wallahi. Ke sai ai ta waya jinjin. Ba kya san ɗauka. Me ke faruwa ne?
Ai ina wanka ne a lokacin, amma na san da magana.
Magana, magana mai tsada kwan gaya miki.
Wannan ne ya zo?
Aure. Haba jinjin. Yaushe na gama zawarcin? Har da zan nemi wani aure yanzu. Ai ni da aure babu rana balle wata.
Ina yi tsammanin magana wajen malamin ni ce.
Malam mai ni a rako ma baya. A yi na yi taɓi zan. In yi aure a gidan kuɗi, in kwana cikin kuɗi tun ina budurwa aka aure aka rere nan ban san talauci ba. Kuɗi a banki a makare. Har Allah ya karɓi ran Alhaji. Na zo yanzu ma a cikin kuɗi na gado. Kuma sannan saboda Allah in kasa samun wanda zan aura sai wani malam mai mi'ara wanda babu abin da ya mallaka a rayuwarsa in ban da ɗakin littattafai.
Ai ba wannan zaki duba ba.
Da Allah dakata, da Allah, da Allah dakata. Ni ko ba wani abu na kira ki ba ko wa'azi ko wani abu ba, gaskiya. Ni na kira ki ne domin ki zo a matsayin ki na aminiya ta ki taya ni murna. Arziki ya zo, arziki waje-waje.
Kamar ya kenan?
Kin san Alhaji ya taɓa zama a ƙasar Ghana ko? Shekara da shekaru ya business a can. To ya bar ɗumbin dukiya mai albarka a ƙasar Ghana. Sai Alhaji Hamza sun tattara komai da shi da Alhaji Sani. Za a zo a kawo mana dukiyar mu har cikin gida.
Ki ce kwanan nan zaki ƙara jiƙiya. Daɗi kan daɗi ku nama wasu gyambo.
Wannan faɗi ki ƙara faɗa, zan jike shakaf, na kusa da ni ma zai jike shakaf. Ke ni har wanka ma za mu bayan jikewa. Insha Allah. Mutum ya ta kenan. Ya kisa wani abu. Ai idan dai arzikin ne izo aka ba mu gadon mu. Ni fa wanda ya ƙazan da dukiya yadda na ga dama. Idan har aka raba mana ita, to fa na ƙulla ƙawance da shedan kenan.
Subhanallah. Allah kai mana tsari da kawance da shi dan haba dan Allah.
Ke ni gaba gaba ma ko? Sai ta kai ni ga busa sigari.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah ki daina. Kina da yara ƙanana, haba dan Allah.
Yara ƙanana. Ubangiji Allah ya raya su tsakanin da yara na ai addu'a. Addu'a ce kadai. Ko ta su tafice shi.
Marabanku, marabanku, sannan ku da zuwa don Allah. Sannan ku da zuwa. An gama sama daga ƙasar Ghana. Ina Hajiya ki? Hajiya da ba ta nan. Sai Hajiya Zanta.
Matar gida ku zo ga baki. Yawwa to assalamu alaikum.
Baki aka yi ne?
Sannu ku da zuwa.
Sannu ku da zuwa. Awas, dan Allah ki dinga yin haƙuri. Na san ki da zafi kamar wuta.
Ni ba ina taɓa ni ba na iya haƙuri.
To ki yi haƙuri, ni na baki shawara.
Da ka ta ni da zuwa.
Goda
A'a.
kike ture ni.
To za ku ture mutane, ba za a ture ki ba.
Ya haƙuri, ya haƙuri, ki ɗauka na gaba gaba na baya sai labari. Wallahi Allah. To Hajiya, ban fahimci su waye nan ba ne ma.
To ni ba ban fahimta ba, ina Alhaji Sani ne da Hamza.
Ni mata Alhaji Musa.
Iye?
Wayannan kuma da ke ganin su duk ɗiyoyinsu ne.
‘Ya'yansa fa kika ce?
Kwarai da gaske.
Tsakaninki da lillahi wa rasulihi, ‘ya'ya na aure.
To na sunna.
Ya lillahi wa inna ilaihi raji'un, ban ga kama ba. Alquran Alhaji bai gaya mana yana da aure a can ba, ban sani ba.
Ki dakata, haɗiye, haɗiye, haɗiye. Baiwa Allah, ‘ya'yansa fa kika ce?
Kwarai da gaske.
Tabbi jan. To kin ga Hajiya, wannan da ganin ta wannan tsohuwar kila kice kina ganin ta. Kullowa ta yi, ta zo za ta zo a zo a kai ta ɗauke hoto. Dai mutum ne uban in ka ɗauki hoto da ki.
Ba a sannan mai mazalina, wannan yaro ɗanki ne, ɗanki ne.
Ba zan ba kai
Na da cewa mun zo ganin brothers da sisters ne kawai.
Eh, mun zo kuma mu ta'aziyya ne gabaki ɗaya, mu ga ƴan uwa gaba ɗaya.
Mun za a wayo? To wai sanar a ce za a zo a ci gado. Gaskiya talaka ma wallahi tallahi Allah ya sauke miki. Abin tausayi ne. Ya za a ce gadon da aka riga aka raba shi a gidan nan? An riga an gama rabon gado, ba za a sauya mana rabon gado ba. A ce ga wasu 'ya'ya har da mace. Ba zai yiwu ba.
Kawai da aka ni hakika aka ta mana ki saurari zancen nan. Bari in gaya miki. Kin san duk da Alhaji ke da ita a Ghana. Rabi rabinta babu a nan.
To kin ga ni yanzu ne na gama fahimtar ki dai. Na kuma fahimci al'amarin gaba ɗaya Hajiya. Alhaji munafiki ne. Har in mutu bai gaya min cewa yana da mata a Ghana ba, kuma bai gaya min cewa yana da dukiya a ƙasar waje ba ta Ghana. Saboda haka munafurci yayi wallahi.
Haba Zaliha, haba Zaliha, Alhaji uban ƴaƴan ki ki dinga kira mai munafurci tsakani da Allah, wannan bai kyautu ba.
Muna ƙarya ne masa wallahi tallahi tallahi Allah ya ƙara Alhaji nauyin ƙasa. Allah ya ƙara Alhaji nauyin ƙasa a kabarinsa. Ya ci na maimaita wallahi tallahi duk ban yafe ba. Akan kuɗi ba da wanda ba zan yi masifa ba garin na akan kuɗi dai wallahi. Ai hakki ne shi ne tafi da shi kabarin ma kuma ai bai tafi da kuɗin kabari ba. Ai barin sai an ai na magada ne. Da kai da Alhaji Allah ya isa. Allah yi mana hisabi ya na gobe kiyama ni da Alhaji. Yana kabari yana jina. Duk yanda aka yi ma wani kirin na can na lafasa. Kwarai da gaske ya yi abin faɗa ne dole in faɗa wallahi. Salamu alaikum.
Ke fa da ke.
Yanzu da ke ga wannan kayan nake shirin ƙarasa kawai in kashe.
To in gaya miki jiya ko rintsawa ban yi ba.
A ina aka taɓa haka? Ni ko a gawa da garin mahaukata ba za a ce mutum ya mutu bayan shekara guda a zo a ce ga matarsa a wani gari wai har da 'ya'ya. To ita kuma hajiyan ya ta yi?
Muna ga kai algunguma. Yaya ba ta yi? Wai sai ta ce min wai ita da mun alƙali ya taɓa gaya mata wai cewa wai kafin Alhaji ya mutu.
Wai dama ai ya taɓa yin aure a can ƙasar Ghana har yana da 'ya'ya. Wai a lokacin kafin a haifi Mahmud.
To ke ka taɓa
Na ta gaya munafuka algunguma.
Har ya'ya nawa ta zo da su?
'Ya'ya biyu.
To dakata. Ke kin ga wata kama tsakanin 'ya'yan da Alhaji?
Ɗayan da ya yi kama da Alhaji, gaskiya har ga Allah.
To shi kenan. Kin yadda 'ya'yan Alhaji. Amma ba aure aka yi aka haife su ba. Kin san babu wanda shege kama da ubansa. Don haka kin amince, kin san dabarar mu shege ba shi da gado.
In dai habaici ne haka na sayarwa.
Na dai san ki ba wasa. Duk abin da kika san ba za ta wala a rayuwarki ba kawai ki bullo da shi. Ki hana ta saka idan ta yi wata wata ki fidda hannu ki sheke min ita da mari. In ta gangan ki ɗaga ta ki min ƙoli ƙoli da ita ki nuna wa Allah ki dankara min ita da ƙasa.
Zan iya wannan duka?
Me zai hana ki dubi ki mana ki gani ba zan garda Allah ki ba. Ke ba dan abubuwa ƙalilan ba ma. Ai da zan ce ni.
A kuma ban san cin mutunci. Ya zan iya tanka min halitta?
Ai ba haka ba ne.
Ni ba ba wani makusa a cikin gaskiya.
Babu wallahi.
Madina, lafiya na cikin shirin kamar babu nan? Wani shiri muke jira. Lokacin muke jira ya cika.
Ko wani be miliyoniya muke son gani, Hajiya.
Shirin ne wani watsa ƙwaƙwalwa da sanin duniya da abin da yake cikin ta.
To kafin a fara naku shirin, bari ne muku nawa tambayoyin akan addinin Musulunci da hukunce-hukuncensa.
Kaji Hajiya, ayoyin Kur'ani masu yawa ya za a yi musa.
Mu ba 'yan Islamiyya.
Musulmi ne.
Rai kuwa.
To tambaya ta ita ce, kowace daga cikin ku ta kawo min manyan mata guda huɗu da suka ba da gudunmawa a duniya.
Hajiya, ai wannan mai sauƙi. Akwai Mali Yaro, akwai Kalna Suna, akwai Kareena Kapoor, akwai Murja Baba.
Su ne gwanayenki?
Tabbas Hajiya, su ne wallahi.
To ke kuma fa?
Akwai Magusa da Ngozi Iweala.
Na'am. Babban magana. Ke fa?
Ni a gani na manyan matan wanda suka ba da gudumawa a duniya su ne Nana Fatima, Nana Aisha, Nana Khadija ko kuma Nana Hajara.
Alhamdulillah. Habawa, ka ji 'yan musulma.
Hajiya sa kika yi manyan matan duniya kuma muka kawo miki.
Akwai duniya da ta fita musulunci?
A'a.
Anya ko kuna fatan akwai garin mutum na Fatima da ku?
Mu ne a gaba, mu ne za mu ɗauki garan Nana Fatima. Amma ni na san Nana Aisha, na san Maryam, na san Nana Fatima. Wace ce ita kuma Hajara? Ita wace ce a cikin addinin Musulunci?
A baki ma san Hajara ba?
Kai, gaskiya ban san ta ba.
Fa'iza, ba ta labari.
Kun san ruwan Zamzam?
Mun san ruwan Zamzam, mun sha ruwan Zamzam.
To a dalilin ta aka same shi.
Allah ƙara mana Nana Hajara daraja.
Gani haka. Gani haka, Kabiru.
Oh, wannan whisky ce kawai, wani abu ne?
Giya ce kawai. Giya ita ce kawai.
Ko za ka sha? Ni I feel comfortable idan na haɗa ta da ice block.
Wannan bai san babban zunubi ba. Baka san babban zunubi ba ne wannan. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ce innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlamu rijsun min amali shaytan. Allah ce ku guje su la'allakum tuflihun, ko ma samu kyakkyawar rabo. Shine kai wannan.
A cikin gida. Ka a mata kun ce ka aje night club. Ɗan zuke su kuma kun ce ka. Wannan ma shi ne zunubi. Ki da ki ka shiga. Idan aka shiga gida.
Sai ya gama rabon gadon ka sha giya a ɓangaren. Amma nan tun da na kowa da kowa ne, alƙali bai gama.
Rayuwa irin ba ta ƙasar Hausa ba, kowace irin ƙasa Turawa wanda ba su gaji musulunci ba, Allah ka raba mu da ita, ka raba da
Amin, amin.
Ka raba su, ka raba da
Amin, amin. Lalle.
Ka ne da ba Allah kun shi Allah ya musu magana su da kamata su ga magana. To Allah ya sake ni kai a garin nan, kai wane ne a garin nan? To Allah ku tsare shi da Allah, talauci ne ke dama in kaga mutum ya tsinke wando yana wani dan faɗin iska, duk na ƙarya ne, duk talauci ne ke damu sa, ba wani abu ba. Bari in taimaka maka, ni ba kai ba ne. Dama ba wani abu ne da yake damu, talauci ne yake damu ka. Ka je ka ɗauko wani ɗan jins kana bugun gaba kana da wani ƙarya. Riƙe. Ba ki da dama yawa. Ba zama za ku ba. Wallahi ba zancen haƙuri ba amma Alaji. Ba za mu yarda ba, ba za mu yarda ba wallahi. Dan talaka ya zo yana taka mutane, kai ka san fa mu wane ne a garin nan?
Ba dai ta ne miki ba? Ga wannan. A buga miki iska.
Wallahi ba za mu ba zai yarda ba. Dakata, dakata, mu muka janyo kanmu. Rashin mutuncin da kike musu shi suka rama. Na gaya miki.
Ba ma kana shan ruwa ba. Ni nakan sha kwalba biyu, itace da wata. Gaskiya su tun shi yawa. Ku da koda na kula ɗin haka. Shari'a. Zane ta ake da zane raɓau a jikinta. A cewa mata ludaya zanen musu ma sai ki ga ta fi kayan rangwada ko sai kyau.
Ba Zaliha.
Tana mun baki, munafukar banza, munafukar wofi, ke ma munafuka ce.
Kin ga, rabu da ita. Kin san dama mutum ya fara hauka, ko ki ga yana zubar da yawu, ko kuma ki ga yana dariya, to shi ne farin hauka.
Ba ka kana irin uwa da ubale ne wanda kika koya an gana. Irin haukan da nake kenan, irin uwa da ubale.
Lallai kin taɓa bala'i, kin taɓo masifa. Kuma kin taɓa da ba ta da. Haba don Allah. Ina amfani irin wannan abin da kuke yi haka?
Tsohon algungumi ne, munafiki algungumi. Tsakanin da shi sai da ce Allah ya isa.
Mijin na uban
ya yi saboda ta kaba da ne masa ta tashi a banza. Yawwa. Kuma addu'a da nake masa, ina hana ido na bacci ba dare ba rana, ina roƙa masa Allah ya gafarta masa zunubansa. Ashe ƙarshe munafiki na ya je ya aure a gane ban sani ba. In ban da munafiki namiji ya zai aure mata da gidan ban sani ba, har da ƴaƴa su guda su guda.
Ya kuma kina bakin ciki.
Sai zauna da ke, ke kaɗai, ke ce kaɗai ce mace, ba zai zauna da ke, ba zai ce ya aure ba.
To an ko addu'a da dinga mai ban yafe mai ba.
Zaliha, ki dinga tausasa kalamanki.
Wace ce ke a malamai da ki ne wa'azi? Ki ji da kanki. Kowa ya ji da kansa. Ke ni fa na yi nisa ba na jin kira. Na kula kuma ba na jin tsoron mutane ka gani na wallahi.
Kurin kama hanya in tafi ka kwaro ko ka ta faɗo mini.
Kuma zauna ta faɗo mana. Sai me? Kwana ne ya ƙare.
Wannan, wannan,
wannan, wannan. Hey! Ki nuna kanki, ki nuna ni wallahi. Ni na wuce a nuna ni.
Wallahi wa ni'mal wakil. Zaliha, Allah ya shirye.
Ke shirye ki miki bani haka. Sai me?
Ne?
Eh.
Ɗalibai aka tambaya kuma kawai rashin ba sani ba.
Ai ana alƙur'ani ce ko? Ban sani. Kuma ba shi tuna hadisi ne na manzo. Kuma ni na san shi.
Hadisi. Farfara.
Hadisi. Hadisi na nawa ne? Waye kuma ya rubuta shi?
Surat ilimi ai ko ji ban ba sani ba, ilimin wasu na sani ba.
Amma Allah ya so. Yawa yawa. Zo zo zo. Bari ku ji, bari tambayi kallon haihuwar Kano. Ina za ku je? Da bai ja? Na tambayi ku wani abu? Kun san menene Khulafa'ur Rashidun su?
Mun san su.
Su wane ne?
Manyan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma su huɗu ne.
Faɗi sunan su?
Abubakar, Umar, Usman da Aliyu.
Yi bayani.
Surukansa ne kuma duk su huɗu.
Da kyau.
Sallallahu alaihi wasallam ya aure sayyidina Abubakar, ita ce ana Aisha.
Da kyau.
Sayyida Hafsa matar Annabi Sayyidina Umar.
Shi kuma Sayyidina Usman ya auri 'ya'yan manzon Allah biyu, na Ruqayya da Zainab. Shi yasa ake kiransa da Zunnuraini. Kuma Sayyidina Ali shine ya auri 'yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na Fatimatu Zahra.
Shi ke Allah ba mu albarka cikin makaranta ko kuma ku ce Allah haɗa ku da Fatima ranar kiyama.
Abin da ya sa muka kira ku, labari ne ya iske mu a game da maganar da Hajiya ta ce za ta yi aure. Aure sunna ce ta Muhammadu Rasulullah
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk mutumin da kaga ya zo duniyar nan a musulunci, harkar aure ta aure Allah ya samar da shi har ku.
Wannan
Ko a cewar ku mahaifiyar ku ba ta aure ne da in ka ya kamata ku zo lalle lalle, bai kamata abin da bai shafe ka ba ta harka ka sai za ka saba ki ba. A wannan shi ne bayani.
To ƙarya ku ta sha ƙarya. Wallahi masa abu ƙarya ku ta sha ƙarya wallahi. Hajiya ce ta yi aure. Me kuke takama da shi da ba za ta yi aure ba?
Kawu, in ta riga ta yi aure a goma za mu zauna, ko kuma so ake wani ƙato ya rinka shigo mana gida? Hajiya mai ta nema ta rasa, ta je Ingila, ta je China, ta je Dubai, ta je India. Akawun ɗinta kuma nawa ne a cikin akawun ɗinta?
To duk ba wannan ake nufi ba, shashashe. Akwai abu guda ɗaya da ta rasa.
Me ta rasa, kawu?
Ba ku sani ba? Ai dole akwai abu ɗaya. Tuntuna ke so a ne muku bayani sai wani jin daɗi kuke yi.
Wallahi kawu, Hajiya ba abin da ta nema ta rasa.
Kar ki mana rashin kunya. Tambayar kanka. Tana da kwanciya. A wannan musu ta babban mahauka.
A wannan ba magana sai ce. Kai, ina son sanar da ku magana ta gaskiya. Ko kuna so ko ba ku so, Hajiya sai ta yi aure. Alhaji, wannan ba magana sai ce, magana ce ta gaskiya.
To idan ba ta yi auren ba, wata ran sai ta ɓaro muku kunu wallahi a ragaya.
Magana ta ƙarshe Alhaji shine nan ku ji, ko kuna so ko kuka so, wannan ne ita wata sai ta yi aure tunda tana da buƙata. Shi kenan. Tashi ku tafi.
Ba ruwanku da inda za ta zauna. Ba ina ne za ta zauna.
Su ba su san halin mata.
A kihi ne ubansu suke taya kihi.
Kai ƙwarai. Suka san yaran da ya jaje yara ma.
Ya yi tuba ta da hankali, ka san ba kowa ne yake so ya zauna ba ta yi aure babansa baya.
Ka samu mana abin da za mu ɗan aure na san kai.
A ƙwarai kwa.
To ita Hajiya ko ya shiga ne?
Duka sun su biyu. Wallahi. An shi ne miki ta musamman. Ko kuma in gaya miki sa wata wani ɗaya za ta.
Wata kuma wajen ma.
Wani gida ne. Ni dai yanzu buri na ɗaya da kuma kwanciyar hankali na ɗaya ita ce duk za su fice su bar min gida. In wala bararraje a shagaralle a wargaje a cikin gida.
Wahala farin wahala. A ƴaƴa za su bar miki ki musu reno.
Babu ɗan wanda zan rena in baki labari. Ni ba haka gaba zan ba. Bana waccan ƙasa, bana waccan ƙasa, bana Dubai, bana China, bana waccan.
Haba Hajiya. A kin ga ko a nan dai sun sa miki ƙwallo a raga. Eh, su sun yi aure, ke sun nuna miki cewa ke mujiya ce ko kuma uru.
Ba ta zai kuma na ai miki sani da auren bai ba da ba.
Kin ga nufin yanzu nan ma? Auren nake so, Allah ya aure da mu.
Na ina gafara ki. Ke da kika san mun daɗin aure, kada wani ya ce yana da wani matsala. Jibe ki fa, shekarar ki 20 kina zaune babu aure, sai na ki Ki wani aure?
20 har ma da ɗaya. Amma kuma bana in Allah ya yarda jirgin mu na aure zai tashi. Abin da ya sa kika ji dama kika gani shiru ban gaya miki da na san halin ki ne. Kar ki je ki soke mu. Ki isa ne ga baki na ne.
Yanzu ke za ki auren kina amini ya ta ki gaya min ba. Wai ma waye?
Sani abokin Alhaji mijinki.
Sani ne kika ce? Sani abokin Alhaji na?
Wai kuwa.
Abokin ci amana ta ya Ladidi.
Cin mana ta ne.
Duk yadda muke da ke ba kike gaya min cewa Sani za ki aura ba.
Kin ga a kwanta da hankalin ki cikin ƙawaye babbar ƙawa ki sha.
Kin kyauta sai an jima.
A'a kuma abin kuma da na kallo ko kun zauna zan daga ta taki ke kin da kin zama babu ni kuma yanzu an sanya daga ciki kin ga wani canji kenan.
Hajiya, kai Hajiya, ka da ka ga Allah ina duba takardu ne kuwa takardu. Shi da duka da na saka su ne ko sai Allah. Eh, da kace?
Dan na sai da gida na shi kenan ka wuri ne wani na.
Gidanka wani gidanka ka siyar?
Gida na mana.
Wannan ce wani gidan Gidan zuwa?
Gida na zuwa mana.
Gidanka na gado?
Gida na gado na zuwa.
Ka siyar baka shawarce ni ba? Shi ne muka da nuna rasa Allah Ubangiji ya ba ki Allah ya kwashe maka albarka. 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 Ai ban san Allah Allah ce ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ya tsaya ta mu. Wai yaran nan, yaran nan, amma duk mutumin da isa yi gida a hannun wannan yaro ƙanƙani, to gaskiya ko wallahi tallahi sai na shari'a da shi.
Gidansa?
Gidansa na zuro na gado sai je isayar bai gai ba ina duba takardun ban ga su ba jirgi ya kwashe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya ai ba shari'a. Tun da mun ji da original takardun gida ai ya gama.
Wai Ya mun mutuwar tsaye.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya ai haƙuri.
Ya mun mutuwar tsaye, ya mun mutuwar tsaye yaran nan.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Billahi lazi duk mutumin da isa gida a hannun wannan yaron, ƙaramin yaro da irin wannan, har ka amince mai ya baka takardun gida original, ka ce wai ka sai gida gunsa, to kuma kowa ya sai na je na shari'a da shi, zan ga mai raba ni da shi sai Allah wallahi.
To hajiya wace shari'a? Wurin yaro yanzu da original takardu ai ba zance shari'a.
Eh to ana duba maka takardun ba gaskiya ne. In amma yaro shi kenan ya talauta mu, ya talauta mu.
Da wani mugun labari na ji, na ce bari in zo in jajanta muku hajiya ta ɗaura aure.
Ni fa babu magana aure tare da ni har abada. Ni kawai in nemi kuɗi yanzu. Me nake nema? Na sami kuɗi, na sami ƴaƴa. Ai sai kuma in shiga walle in ƙarasa a haka.
Amma ko za ki sha zagi a gari.
Yau na zagi ne ni ba a yi min ba. An ce min shegiya, an ce min maiya, an ce min ɓarauniya, an ce min ƴan iska, an ce min wofi, an ce min banza, duk a banza. Talaka ya girmi sarki wallahi na gaba ya gaba na bayi sai a bayi. Ai da bakin mutanen gari gaba ɗaya da bakin kare duk ɗaya na ɗauke su. Tunda na rabu da iyaye na lafiya, uwa da uba lafiyar Allah suna kimin albarka muka tafi da su. To ni da ma kina ji ko wannan abin da ke neman takardun nan sai da wannan gida na yaro. In har haɗa kuɗin in bar garin in tafi. To yanzu ya mun mutuwar tsaye ya sai da gida ki duba ƙiri-ƙiri ya gashi ya siyar. Shikenan ba abin da yanzu ya talauta mu shikenan mun talauce. Yanzu abin da ya rage mana kwata-kwata filin mu na bakin ƙofa. San lokacin da aka raba gado an bani gida a Tudun Murtala na ce ba na so aka bai wa hajiya shi. A rabon gado aka sake bani gida a Ring Road can hanyar mutum na ce shi ma ba na so ni na fi son filin bakin ƙofa domin ya fi tsada shi ne bakin hanya shi ake yayi irinsa ne tsalle na gida ce shi za a bani yanzu dai shi kenan filin na bakin ƙofa ya rage mana.
Wani filin kenan?
Filin bakin ƙofa.
Isa, kin saurari rediyo ko talabijin kuwa?
Me aka faɗa?
Ai gwamna ya soke takardun duk wani fili da tsohuwar gwamnatin baya ta ba shi fili a bakin ƙofa.
Ye?
Ya ce bai yarda da kyautar da tsohuwar gwamnati ce ba. Sam.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Asali ma bari in gaya da suka fara ginawa.
Ban gane ba, wai kina nufin filin namu na bakin ƙofa da nake tutiya da shi shine gwamnatin yanzu ta ɓace shi?
Ƙwarai kuwa.
Kowa ta ɓace nasa Amma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wannan gwamnatin da muke cikin ta, wannan gwamnatin ta yanzu, Ubangiji ya Allah ka
Gaba ɗaya. Tara wallahi kunnuwa ne da su ta ko'ina
yadda kika san rabo haka su
Ba za ta kyau ba.
Kai, Amma an cuce ni, wannan gwamnatin ta yanzu ta cuce mu. Yau Allah yake nan, ba ni ga tsuntsu, ba ni ga tarko, ba ni ga tsuntsu, ba ni ga shago, ba ni ga komi sai Allah. Wai to shi kenan, ni yanzu ina zan samu mai wasa da maciji?
Wasa da maciji? Sana'ar wasa da maciji za ku goma?
Jinjin kawai ya kawo macijin ya tare ni in mutu in huta, ya fi sauƙi.